Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 16 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Dariya sosai Iman ta dinga yi bayan Ami ta ba ta saƙon inna, ta yi mai isarta ta miƙe daga kwancen da take ta ce, "Ba inda zan je Ami, tun ranar Lahadi kin je ta kai ƙara na gun Abba, to haka ya fi." Ita da bakinta ta ce wannan lokacin ba wasa take ba. Abba ya ja mana kunne sosai don muna zuwa fat ɗinta za ta tsallake ta gudu ta bar gidan. Ami ta ce to na ce dai bayan magariba ki je ki gaishe ta, kina gaida ta ki juyo. Iman ta fashe da kuka ba hawaye ta ce Ami dan Allah ni ba zan je ba, ina zuwa za ta ce na mata wani abu. Ami ta miƙe ta ce to idan na baki abinci ki kai mata kai ki kai. Daga haka Ami ta bar falon. Iman ta fara kukan gaske har ranta ba ta son zuwa gun inna. An tana gama girkin dina dab da magariba ta fito kicin. Ganin Mujahid zai fita masallaci ta ce Dakta idan ka dawo ka same ni a bedroom. Ya ce to, daga haka ya fita falon. Tare suka dawo masallacin da Yusuf bayan sun haura sama Mujahid ya shiga ɗakin anti, Yusuf ya shiga ɗakin shi. Anti na zaune kan darduma ta shafe addu'o'in da take ta miƙe ta ɗauke tabar ta ɗauke salayar ta ninke tana kallonsa ta ce, to ka tsaya min kamar soja a kai ka zauna mana. Murmushi ya yi mai shafa kansa ya zauna gefen gadon. Ta ce, yanzu Mujahid idan kowa ya guji inna kai ma sai ka guje ta. Ya ɗan duba ido ya ce inna kuma? Ta ce e mana. Ya ce ban gane ba anti. Ta ce kirana ta yi ɗazu wai kana kwana 6 kenan rabon da ka je ɓangaren ta kai da Iman. Mujahid ya murmushi bai ce komai ba. Anti ta ce to ka gama murmushin ka tashi ka tafi ka gaishe ta. Miƙewa ya cewa ai har abada ni da zuwa apartment ɗinta. Bayan haka irin wannan ɗin da abe mun ba na wasa ba ne don haka. Anti ta ƙarasa masa ta ce ba za ka je ba ko? Ya ce Allah anti kin ga kwana 2 shiru ba ta ce an mata komai ba, hakan bai fi ba. Anti ta ce to ni dai na ce ka tashi ka je. Ya miƙe zaune ya ce anti ki bari kawai ba inda zan je. Anti ta ce wato ban isa da kai ba kenan ko? Idan Hajiya ce ta ce ka je za ka ce mata haka? Ya murmushi ya ce anti Hajiyan ma hana ni zuwa ɓangaren ta gaba ɗaya. Anti ta ce to tashi ka fita ka ban waje. Ya marairaice mata ya ce wallahi anti ina iya zuwa yanzu ta ce na yi mata wani abu. Anti ta haɗe rai ta ce cewa na yi ka gaishe ta kawai ka juyo. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce wallahi da ba dan ke ba ce ni ba inda zan je anti. Anti ta ce na ji dai tashi ka fita idan ka dawo kuma ka zo ka gaya min gobe da safe kuma zan je in ji ko ka je. Murmushi ya miƙe ya fita ɗakin tunda Iman ta fito falon su riƙe da woma ɗin abinci take tsaye jikin wani fulawa ta ƙi tafiya ƙiris ya rage ta fashe. Inda take tsaye daga nesa ta hango Mujahid yana tahowa. Waya kara a kunnen shi laɓewa ta yi ta koma bayan fulawa ɗin ta tsaya da sauri. Sai da ya ɗan wuce inda take ta fito ta yi wani ƙara a bayan shi. Still ne 'yan sakanni ta fashe da dariya ya juya yana kallonta. Ya wani haɗe rai ya ce ke ta waro manyan idanunta ta ce to ai baka ji tsoron ba ma. Wani kallo ya dinga mata ta turo baki ta wuce sai. Sai da ya ga ta yi nisa sannan ya bi bayan ta tsaye ganta tana leƙen falon inna don ƙofar ba duka aka rufe ba. Ya cire takalmansa daga waje a balkoni ya yi sanda har bayanta, fingers ɗinsa ya kai gefen cikinta. Ihu ta fasa ta saki abincin hannunta tuni ya janye ta wajen dan gaba ɗaya tuwo da miyar da ke woma ɗin ya tarwatse a ƙasa. Ta zaro ido a rikice ta ce inna lillahi ya ka zubar. Daga cikin falon inna ta dinga cewa me aka zubar.
Ummi ta buɗe ƙofar, Iman dai sai kallon abincin da ke kamar za ta yi kuka. Inna ta miƙe ta wajen ta ce, "Me haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya ne zubar da abincin da na kawo miki." Inna ta ce, "To sai ki kwashe ki mayar mata ta canja min wani, ba ruwana." Iman ta shige falon ta zauna ta rungume hannu ta ce, "Salon Ammi ta doke ni, ni ba ga abincin nan Ummi ta kawo miki ba." Inna ta ce, "A'a wallahi kin ga ina cin wani abu banda tuwo." Ummi maza kwashe ki kai ma Aisha ki ce ‘yarta ta zubar ta zubo min wani. Ummi ta ce, "Mu ma fa tuwo muka yi." A fusace Inna ta ce, "To ni ina ruwana da tuwonku. Ko tuwonku har wani daɗi gare shi, miya kamar an wanke kai. Ki min abin da na ce, kada ran kowa ya ɓaci a gidan nan." Ummi ta miƙe a fusace ta kwashe tuwo da miyar cikin loma ɗin. Iman ta ce, "Dama ki ce yaya ne zubar ba ni ba." Inna ta ce, "A ba dai, dama ina za ki iya zubar da wannan abincin, ai sai dai shi." Tsallaka miyar Mujahid ya yi ya shiga falon ya zauna. Ummi ta tafi da abincin ta kwashe fat ɗin su Iman ta yi. Gyaran wajen Inna ta dinga yi, duk suna zaune ba ta gama ba Ummi ta dawo da wani abincin ta ajiye ma Inna ta ce, "Iman, Aminki ta ce za ki da ki same ta." Inna ta ce, "Sai me zai faruwa idan ta same ta?" Bakin cikin ƙara min abincin take komi. Ina laifin ma ta ce za ta gamu da Mujahid ɗin. Iman ce ta wani san zubar da abincin mutane ba ta taɓa ba tun da take lafiya take kawo min abinci ta koma. To yau da yake ta haɗu da wannan mutumin a hanya, tana kaiwa nan ta shiga falon tana kallon Ummi ta ce, "Don Allah ki rufa min asiri ki taimake ni ki ƙarasa goge wajen. Baki ji bayana ba kamar zai cire." Ummi ta ce, To su da suka zubar fa?" Kallon da Mujahid ke mata ya sa ta shiru ta miƙe rai ba daɗi ta fita ta ci gaba da gyara wajen. Inna ta shige ɗaki sai ga ta ta fito da kwano na dambun nama ta ce, "Tun ranar Litinin nake ta ajiya amma ban gan ku ba, na ce ko lafiya? Na ba kowa na shi." Mujahid ya amsa ya ce, "Na waye wannan ɗin?" Ta ce, "Naka kai da takwarata." Ya saci kallon Iman da sauri. Iman ta ce, "Inna ni dai ki raba mana da kanki." Mujahid ya ce, "To samu leda sai ki raba mana." Komawa ɗaki Inna ta yi, Mujahid ya miƙe kafin Iman ta ankara har ya fice a falon. Kwalo mai Inna kira ta ya saka takalmin shi ya ƙara gaba. Inna ta leƙo falon ta ce, "Lafiya?" Iman ta fara kuka ta ce, "Ya tafi da naman gaba ɗaya." Inna ta ce, "Maza tashi ki bi shi, in ya kama ki je falon Amadu ki tafi." Iman ta miƙe ta fita falon, ba ta son gudu saboda laluranta. Hakan ya sa kafin ta iske shariya shige fat ɗinsu. Ta goge hawayenta da ya cika idonta, a ranta ta ce, "Allah ya isa." Daga haka ta wuce apartment ɗinsu kawai. Sai da ta tsaya a ta gama faɗanta na zubar da abincin da ta yi sannan ta shiga bedroom ɗinta. Bayan isha tana saka kayan baccinta wayarta ya fara ringing. Daga tunaninta Sadiq ne, don kullum sai ya kira ta da daddare sun gaisa. Duk da ba sa waya mai tsawo, iyaka gaisuwa shi kenan, amma har wani murna take idan ya kira ta. Dadi ta ga yake kiranta, ta ɗaga a hankali ta ce, "Ina yini Dadi?" Ya ce, "Lafiya lau mama na, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, aiki." Ya ce, "Da godiya, kina karatu sosai dai ko?" Ta ce, "Eh ina yi." Ya ce, "Masha Allah. Ɗazu kafin magariba Inna ta kira ni wai sati ɗaya kenan baki je gaishe ta ba. Me yasa haka?" Iman ta ce, Dadi na faje yau." Dadi ya ce, "To gaba ɗaya sauran ranakun me yana ki zuwa?" Cewa ta yi kar mu sake zuwa ni da yaya fa. Ya ce, "To shi kenan, saboda haka kun mata rashin kunya ke da shi ko? Wato wannan ɗin da na miki kafin in tafi ya tafi a banza ko?" Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce, "To kar ki sake skipping ɗin, kar ki sake tsallake kwana ɗaya baki je kin gaishe ta ba. Idan aminki ce don ta miki faɗa za ki ki zuwa gaishe ta? Mahaifiyata ce Iman, ya kamata dole ku dinga girmama ta. Shi ma Mujahid na kira shi ban same shi ba, ki kai masa wayar yanzu." Kamar za ta yi kuka ta ce to. Daga haka ya katse wayarsa.
Hijab ta sa har ƙasa ta fita. Ami da ke falo tana kallo ta bi da ido. Iman ta ce, "Daddy ya ce in kai ma yaya waya." Ami ta ce, "Shi me ya samu wayarsa?" Buɗe hannu ta yi alamar bata sani ba. Ami ta ci gaba da kallonta. Hakan ya sa ta nufi ƙofa ta fita. Babu kowa babban falon nasu don hatta kayan kallon ma a kashe suke. Ta haura sama tana kallon direction ɗin ɗakin shi don har ta manta rabon da ta je wajen. Takawa ta yar bakin ƙofa sannan ta buɗe tana leƙen cikin bedroom ɗin. Wani sayayyen ƙamshi mai haɗe da sanyi ya doki hancinta da fuskarta. Shiga ɗakin ta yi ta kulle ƙofar ko'ina fes kan gado da ke ɗauke da farin bedsheet. Ko ba faɗa mata ba ta san wanka yake yi, jin saukar ruwa da ƙamshin sabulu da ya haɗu da ƙamshin ɗakin shi ne ya dabaibaye ta. Rabanta da shigowa ɗakinsa tun tana JS3, kusan shekaru 2 kenan. Tun tana drawing ɗin mai kyau saboda tana ta ƙware sosai a zane. Turo baki ta yi ta ɗau kujerar da ke gaban mirror ɗin ta kai jikin bangon ta hau ta dinga cire hard carbon paper ɗin a hankali kar ya yage. Buɗe ƙofar bathroom ɗin Mujahid ya fito da short yana goge-gogen gashin kanshi da ƙaramin towel. Zaro ido ya yana kallon ta da mamaki. Ta juya jin an buɗe ƙofa suna haɗa ido ta turo baki ta ce, "Yaya, Daddy na ya ce in kawo maka waya." Tana magana wayar da ta ajiye kan gado ta fara ringing. Sakowa ta yi da sauri ta ɗau wayar ta ce, "Gashi nan ya ƙara kira." Daga haka ta nufe shi ta ɗaga kiran. Ta kai kunne ta ce, "Daddy, gashi nan." Miƙa masa wayar ta yi amsa ya kai kunne haɗe da sallama. Kamar an ce ta juya ta ga kwanon dambun naman da ya ɗauke ajiye a gaban mirror ɗin shi. Yana magana da Daddy amma duk hankalinsa na kanta kuma yana lura da ita. Ganin ta nufi gun mirror ɗin ya fusgo ta. Zara ido ta yi za ta yi magana ya rufe bakinta. Sai ce ma Daddy yake to don ya ƙagu ya katse wayar. Kamar kuwa Daddy ya shiga ransa ya ce, "Shi kenan, za mu yi magana gobe, sai da safe." Da sauri ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya Daddy, mun gode, sai da safe." Daga haka ya katse wayar ya juyo ta. Yana mata wani irin kallo ya ce, "Drawing ɗin da kika cire nake so ki hau kujeran ki maida su yanzu kafin ki faɗa min sanda na fara wasa da ke. Da za ki shigo min ɗaki kai tsaye." Ta ɓata fuska ta ce, "To ba waya na kawo maka ba?" Jan kunnen ta ya ce, "Ba za ki yi knocking idan kin ji ba amsa ba, ki wucewarki." Muryar Umma suka ji a corridor tana ma Maimun masifa, wai ta share datti ta kai bakin ƙofarta. Lokaci ɗaya kuma tana tambayar ta ko Mujahid na ɗakin shi. Maimun ta haɗe rai ta ce yana ciki. Mujahid ya zaro ido ya ja Iman ya buɗe ƙofar bathroom ɗin. Suka shiga ya kulle ƙofar. Daidai nan kuma Umma ta shigo ɗakin tana kiran sunan shi. Irin tsorata da Iman ta yi ba a cewa komai. Mujahid ya dukar da ita ƙasan bayan. Murya can ƙasa ya ce, "Ya kamata ki zauna a nan kar in mare ki. An ce miki za ta shigo nan ne?" Kai kawai yake gyaɗa take gyaɗa mishi, numfashinta na sama-sama. Ya cire hijab ɗin jikinta ya ce, "Na ce miki fa ba shigowa za ta yi ba." Numfashinta dai sai sama-sama yake. Jingina take sanyi da bango ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa bayanta a hankali domin ta kwantar da hankalinta. Tuni Umma ta fice a ɗakin ganin Mujahid baya ciki. Bayan kusan minti 5 jin tana fitar da numfashi a hankali kuma a nutse ya ɗago kanta yana kallon ta, hawaye ne maƙale a idonta. Ya ɗaure fuska ya ce, "Menene?" A hankali ta nuna masa ƙirjinta. Ya miƙe ya fita bathroom ɗin ya samu kullum ƙofar ɗakinsa sannan ya dawo ya fito da ita ɗakin. Wajen da yake ajiye magunguna da allura ya buɗe yana dube-dube. Can ƙasa ya hango inhaler ɗinta da take bari a ɗakinsa. Da idan ta zo ya juya ya kalle ta ya ga kwanciya ta yi kan gadon shi. Ta takure waje ɗaya ya mayar da inhaler ɗin ya miƙe. Ya ɗau gogaggen jallabiyarsa ya saka don tuni jikinsa ya bushe, feshe jikinsa da turare. Ya ɗau drawing ɗin da ta ciro ya fara maidawa a jikin bango. Iman ta miƙe zaune tana turo baki za ta ce masa don me Idonta ya ƙara sauka a kan dambun da ke gaban miro. Tashi ta yi a hankali har sannan hannunta na ƙirjinta. Ta isa gaban miro ɗin ta ɗau kwanon. Ƙaran buɗe ƙofar da ya ji ya sa ya juya za ta fita da gudu, ya bi bayanta da sauri yana cewa, "Kin manta abin da ya same ki a bathroom yanzu ko? Ba ruwa na fa'idan." Tuni ta fara sauka stairs, sai da ya tabbatar ba kowa a corridor sannan ya bi bayanta da sauri, amma har ta fita gidan. Can ya hango ta a durƙushe kusa da apartment ɗinsu, ƙarasawa ya kusa da ita a hanzarce. Ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Ba na ce kar ki gudu ba?" Ɗaga ta yi ganin asmanta ne ya tashi. Ya amshi kwanon ya wuce da ita cikin apartment ɗinsu. Ami ta taɓa baki ta miƙe ta ɗauko inhaler ta jefa musu. Sai da ya ga numfashinta ya dawo daidai sannan ya miƙe ya ɗau kwanon naman ya ajiye a ƙafarta. Yana mata wani kallo ya fita falon. A hankali take sauke numfashi ta buɗe kwanon ta fara cin naman a hankali. Ranar Juma'a Iman suka gama exam ɗinsu na zangon karatu na farko a SS2. Suna tsaye tare da Mariya a bakin gate ɗin makarantar tasu. Kowannensu na jiran direba. Ummi da Rahama ko fitowa cikin school ɗin ma ba su yi ba. Maimun dai tana tare da wata ƙawarta a waje ita ma. Mariya na ganin motar Sadiq ta ce, "La ya Sadiq ne ma a shi, shi yasa ya ɓata mana lokaci." Iman dai bata ce komai ba tunda ya yi fakin idonsa ke kan Iman. Suna haɗa ido gabanta ya faɗi, ‘yan uwanta duk suka shiga mota. Mariya bata taɓa sanin yayan nata yana interacting da Iman ba don Iman gaba ɗaya ba ta gaya mata. Mariya ta ce, "Mu je ku gaisa da shi, shi ne ya taɓa ajiye ki gida da baki gane shi ba." Iman ta ɗan yi murmushi kawai Mariya ta kama hannunta suka nufi gun mota. Mariya ta ce, "Ya Sadiq, friend ɗita da ka taɓa ajiyewa a gida." Ya cire glass ɗin idon shi ya ce, "Eh, na gane ta." Iman ta sauke ido ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau. Fatan kun gama exams lafiya." Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "To Allah ya bada sakamako mai kyau." Ta daga kai tana kallon shi ta ce, "Amin." Lallausan murmushi ya saka mata ta ɗauke kai da sauri gabanta na faɗuwa. Ya ce, "Bari na ajiye ki ko?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, yanzu direba ɗinmu zai zo." Ya ce, "Okay." Ta saci kallonsa ya kashe mata ido ɗaya. Da haka ma Mariya hannu ta juya da sauri ta tafi gun Maimun. Sadiq ya tada motar ya bar wajen, ya Yusuf ne ya zo ɗaukan su. Bayan tafiyar su Sadiq da kusan minti 7 Maimun ta turo baki ta ce, "Ya Yusuf, direba ɗin fa?" Yusuf ya ce ya kai su Umma kasuwa, Mujahid aka ce ya ɗauko ku tun ɗazu ya ƙi, ni kuma yanzu na dawo a aiki. Maimun ta taɓa baki ta ce, "Da dai Anti Farida aka ce ya je ya ɗauko ai da zai je. Jiya fa da yamma har hayin ɗan bushiya muka je ɗauko ta, ta je gidan antinta. Baka ga uwar wahalar da muka sha ba, ga hold up a hanya. Sai kusan 6:30 muka dawo gida." Yusuf ya ce, "Au, suna tare har yanzu kenan." Maimun ta ce, "Tab, sosai ma, gobe ma za ta koma makaranta, sai ka ga tilin shopping ɗin da ya mata." Yusuf ya saki baki yana kallon ta. Maimun ta kyalkyale da dariya ta ce, "Amma fa wallahi ya Yusuf kar ka ce masa komai, dama ya ce kar in faɗa kowa." Yusuf ya ce, "Ai kwa kin faɗa ma kowa tunda kika faɗa gaban Iman da Ummi." Iman ta haɗe rai tana kallon shi ta madubi ta ce, "Ya Yusuf, kamar ya?" Ya zaro ido ya ce, "Ke sai ki kwasa ki kai ma inna. Ummi kuma ta gaya ma Umma. Sauƙin abin da idan magana ya fita an san ko Iman ko Ummi. Sai Mujahid ya ji daɗin yadda zai jibge ku da kyau." Iman ta zumburo baki ta ce, "Na ji dai." Ummi kuwa kai kamar bata ji ba dama. Suna isa gida Maimun ta ce, "Dama ya Yusuf ka ja musu kunne, ba ruwana idan suka faɗa ma kowa." Wani kallo Iman ta watsa mata ta fice daga cikin motar tana turo baki ta ƙara gaba. Satin da aka shiga banda shirye-shiryen bikin Siyama babu abin da ake a gidan.
Tun ranar Lahadi 'yan uwa suka fara zuwa daga nesa, gida ya fara cika da jama'a. Kowa ya zama busy a gidan, barin Umma da anti. Ammi kan baya-baya ta dinga yi tun ranar Lahadin dama. Ta kai nata gudunmawarta na tsadaddun manyan bedsheet guda biyu da set ɗin fudoma shi ma biyu masu kyau sosai. A wulaƙance Umma ta dubi kayan, aka bar su a nan falon. Ranar Laraba Abba ya ba su Maimun kuɗin gyaran gashi da lalle a kai su salon. Har za su fita ya dakatar da su, ya ciro wani 5,000 ɗin ya ce, "Na mance ban ba da na mamana ba, gashi nan ta shirya ita ma ta je." Fita suka yi su huɗu, Ummi na cewa su yi wucewarsu kawai don Iman ba zuwa za ta yi ba. Maimun ta ce, "Ba ruwana, Abba cewa ya yi mu je mu kira ta a balkoni." Suka tadda anti tana magana da waɗanda za su yi girkin biki a biya su. Mujahid ma na zaune balkoni ɗin, sai Yusuf da ke tsaye. Anti ta ce, "Salon ɗin za ku yanzu?" Maimun ta ce, "Anti, Abba ya ce mu je da Iman." Anti ta wani dariya ta ce, "Wace Iman ɗin tab? Ai ku je ku dai kawai abunku." Iman na ɗakin ta, Maimun ta shigo falo, nan ta sanar ma Ammi abin da Abba ya ce. Ammi ta kira Iman, tana fitowa Ammi ta ce, "Sai ki ɗau hijab ɗinku ku wuce salon." Sosai gabanta ya faɗi, ta marairaice ta ce, "Salon kuwa Ammi? A'a, ni dai zan wanke gashina." Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.